Ta faru ta ƙare. Daga ƙarshe dai gwamnatin Kano ta buɗe wa Abdul-Jabbar masallacinsa da ta garƙame. Ƙarshen tika-tiki tik, in ji Bahaushe. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta buɗe masallacin Malam Abdul-Jabbar wanda ta garƙame masa shi a 'yan kwanakin baya. Tabbas an sha dambarwa akan wannan al'amari da ya kunno kai a jihar Kano tsakanin Malam Abdul-Jabbar da malamai, wanda gwamnatin Kano ta shiga ciki. Abin kuma da ya faru a taƙaice shine da malaman suke zargin Abdul Jabbar da yin kalaman da basu dace ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma.
Mai lokaci ne, iko na Rabbi ne, babu wanda za
Wanda har malaman suka kai ƙararsa ga gwamnatin Kano, wanda hakan ya janyo gwamnatin ta rufe masallacin Abdul Jabbar ɗin, ta kuma hana shi yin wa'azi a ko'ina a faɗin jihar ta Kano.
Bai ki sanni ba, ni ma ban
Sai dai Abdul Jabbar ya fassara wannan yunkuri na gwamnati da cewa rashin adalci ne, inda ya nemi a haɗa shi da malaman da suke zarginsa da yin ɓatanci ga Annabi domin tantance gaskiya. Domin shi a ɓangaren Abdul Jabbar ya tsaya tsayin daka akan cewa shi fa babu wasu kalaman ɓatanci da ya yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma ƙoƙarin fito da darajojin ma'aikin yake yi kamar yadda yake faɗa.
Da na killace rayuwa ta ban wasu.
A cewar Abdul Jabbar, yana fito da wasu hadisai ne waɗanda suke ƙasƙantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa har abada ba zai aminta da irin waɗancan hadisai ba, domin kuwa wasu ne kawai suka ƙirƙira.
Shigowar ki rayuwa ta na samun sauƙi kin magance.
A cewarsa akwai cin mutunci da ƙasƙantarwa a cikin wasu hadisai da wasu suka ƙirƙira kuma suka jingina wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cikin kinawa damuwar
Kuma Abdul Jabbar ɗin ya tabbatar da cewa a cikin littattafan 'yan Ahlus sunna hadisan suke, ba wai shine yake zama ya ƙirƙira ba.
Tawa saki farin ciki.
Wanda a dalilin wannan tashin tashina gwamnatin Kano ta shirya zama tsakanin malaman da Abdul Jabbar domin ware aya daga tsakuwa, wanda aka shirya yin zaman a fadar sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Wanda a ƙarshe dai zaman bai yiwu ba sakamakon wata kotu a jihar ta Kano ta dakatar da shi. To sai dai tun da aka fara wannan tashin tashina tsakanin malaman da Abdul Jabbar har izuwa yanzu ba a samu wata matsaya ta fahimtar juna ba.
Kan a bayyane sirri na ranki kin ci.
Domin kuwa har yanzu malaman suna ci gaba da zargin Abdul Jabbar da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma.
Ciwo nawa zai ban magani.
Wanda shi ma har yanzu Abdul Jabbar ɗin yana nan akan bakansa na cewa bai yadda yana yin kalaman cin mutunci ga Annabi ba, sai dai ma yana yin kalamai ne na kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a taƙaice za a iya cewa wannan tashin tashina dai ta zo ƙarshe ba kuma tare da an samu wata matsaya ba, domin kuwa dukkan ɓangarorin biyu kowa yana nan akan bakansa.
Mu kai mu kawo shirya za na kai ki.
Yanzu kuma ga Malam Abdul Jabbar da mabiyansa inda suke murnar buɗe musu masallaci da gwamnatin Kano ta yi.